Malam, wannan jan hankali suke so a ƙare mata suka malam a yanzu magana da kai na kula yara, ta ce a yanzu fa malam mata suna kashe aurensu da saninsu suna sane don su tafi Saudiya neman aiki, su zubar da 'ya'yan nasu su daina kula su. Shi ne suke so malam ya yi jan hankali game da mata masu irin wannan ɗabi'ar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan dariya ya bani lokacin da na taɓa zuwa Maka na farko, na gamu da mutane da yawa da na sani a Kano, maza duk sun tafi can, suka dinga zuwa mana gaisawa, sai kowa ya ce muna nan muna cin kaza, muna cin shinkafa, muna shan ruwan sanyi. To sai in ga abokin tafiya ce ashe wannan soko ne? Yana faɗa zamani ya zube a ido, na ce ashe wannan soko ne? Ya bar iyalinsa bai san da suke kwana sashe ba, shi kaɗai ya san kansa yana ce yana sha. Me aka yi mutum ana? Ko namiji ne wannan baya cikin mazan kirki, ba za ka sa shi a cikin lissafi ba. Duk da dai al'umma mai ta zama sakaran al'umma, ba ta sanin alheri da sharri. Namiji ya bar iyalinsa ya tafi irin wannan ya zube a gurin masu hankali. La duk wanda ya zo ya ce ma ai mu muna nan muna ta cin kaza, muna cin shinkafa mai kyau, muna shan ruwan sanyi, sai in ga abokin tafiya ce wannan ashe soko ne ban sani ba, na ɗauka da mai hankali ne. To mace ta bari ta tafi aiki ta yi kuskure. Abin da nake so nuna mana guda biyu ne. Na ɗaya, mun sauka daga abin da iyayenmu muka gada a gurin iyaye da kakanni. Ina so mata ku kaɗe kunnen ku sosai ku ji. Kun san da in an haɗu akan ce ƙaran ƙaran ƙanzanku, sai wani ce a cikin me? Sai ce a cikin masu tuwon garin nan, sai a ce banda wanci. To sai kuma a yi ta kama kame, saboda wancan ta yi fice, in ka faɗe ta duk garin kowa sai ya san tafi kowa, sai a ware ta. To da mata suna wannan. Muna yara muka zo muka zauna sai a ce karan karan kanzan ku, sai a ce a cikin me? A cikin masu tuwon duk fage banda Hajiya Katime, sai kuma a shiga kama kama, Hajiya Katime an san tafi kowa. To irin wannan da mata haka suke. Zaka tarar wance ta zama wance mai alkaki, wance mai nakiya, wance mai dubula. Akwai wadda na sani alkakin da take kusan duk unguwar sun zama yaranta. Ba gidan da ba a aiki, wani ana surfe, wani ana niƙa, wani ana kwaɓi, wani ana tuya. Kuɗi in ka je ka ganta a zaune a falanta, ta saka irin ƙaton murjanin nan daga ji ka san kasaitacce a ci. Ta saka murjani da rubu-rubu a jikin da kukurba a jikinsa. Kuma duk wanda yake kewaye da ita wanda bai je haji ba. Ta sai gida ta ba wane, ta sai gida ta ba mijin wance, ta yi wane ne saboda wannan sana'ar. To da mata haka suke, sana'a ce da suke kuɗancewa, su kuɗi. Waccan da na faɗa da an ka shiga ɗakinta duk inda ka bi kuɗi kake takawa, in ɓarawan yaro zai shiga ya gama satarsa ba ma za ta sani ba. In ka zo sayan tuwo sai ta tambaye ka nawa yi. In ka gaya mata sai ta ce ka so ka sa na ji kunya, sai ta zuba. Kai da ka zo ci da kanka in ka zuba sai ta tambaye ka ya ishe ka. In ka ce hajiya yunwa nake ji sai ta ƙara. Kana buƙatar nama in ka ce sai ta zuba maka. Kana buƙatar man shanu a fa iya wancan kuɗin da ka kuma riba take ci. To wannan shine abin da nake so in nusar da mu, mun sauka daga wannan. Idan za mu dawo wannan kuɗi za a yi sosai, kuma ta ɗauki yara da yawa wanda za su dinga yi mata aiki bisa a rufin asiri da mutunci. Na biyu, wannan aikace-aikace da ake cewa an tafi yi, ku yi hattara. Bara waccan an samu ana ta rububin cike fom, ana cewa za a kai su kaza, duk wadance kar ku je. Sai da aka waye gari waɗansu sun tafi, ana sauke su wata tace sai ta ga an kai ta airport ta Istanbul. Daga airport ɗin Istanbul ba a tsaye da ita ko ina ba sai gurin horon aikin soja. Ana gama ba a tsaye da ita ba ko ina sai fagen daga a Libya. Ba ta da kuma ta inda za ta fito.
Ba fasfot ba komai, kawai an kai ta nan. Hankalinta ya tashi, dole ta ɗauki bindiga da ita ake yaƙi. Inda Allah ya taimake ta, ta ji a cikin kwamandojin wani ya Hausa, sai ta yi mara magana, ce daga ina kike? Ta ce daga Kano nake, aiki aka ce za a bani, ga inda aka kawo ni. Ce me kike so to? Ta ce tafiya. Ya ce to bari zan fidda ke. To shi dabara ya fide ta dawo Kano. Don ku sani, wallahi duk wacce ta fita neman aiki, in aka tura ta irin nan bata isa ta dawo ba. Yau ko wata biyu ba a yi ba, aka samu 'yan mata 'yan Najeriya sun kai 25,000 garin neman aiki an kai su Mali, an bai da su bayi, wanda sai kan sun sayar sun karɓi kuɗin su basu. Aka nuno rumfar da aka yi tafi girman filin nan, a nan 'yan matan suke. Aka yi hira da wata yarinya, wani abu ya fito mata a nan, ta ji ciwo, ta je asibiti, likita ki kula da ita. Ta ce an kawo ni gurin wata mace, ta biya kuɗi ta wadda ta karɓi wurin ta tafi. Ni ko ban san ko ina ba inda zan yi irin mu, duk haka muke, aka su ko sutura kirki babu. Ta ce kuma kullum tun da mu ta riga ta biya kuɗin mu, kuɗin abin da take yi ta ɗora mana kuɗi sai mun biya ta, mu ne jarinta. Ta ce a kullum sai ta yi zina da mutum 16, ko tana so ko ba ta so, domin ta fidda kuɗin za ta ba wannan matar. Ku yi hattara da wannan fita ƙasashen waje neman aiki. Ba wato mun mutu sosai, ba mu da mutunci, ba mu san kanmu ba. A ina mace za ta fi neman aiki wani guri? Ni na faɗa wa ɗalibai a wani matriculation da aka yi, na ce ni a cikin 'yan Najeriya ni ɗan taɓan Najeriya ne, ɗan taɓan Najeriya ne. Na yadda Najeriya ko me zan yi in rayu a cikin ta mutu a ciki. Ba wata ƙasa da za ta ɗauke ni daga Najeriya in je mata aiki. Najeriya ƙasar ta ce ta ɗauke ni, iskar ta na sha, na shaƙa ruwanta na sha, da ita ne karatu, duk abin da ne so daga ba ƙasar da zan musanya ta da Najeriya. Matasa da nake gani suna ta shiga jirgin ruwa su bi ta Libya suna mutuwa, ana kashe zubar da su. In suka shiga wannan jirgin ruwan na roba da ake hurawa fa, idan an ji ruwa ya fara tambal tambal sai su duba wani kakkaura, sai a tare a ɗauke shi a jefa shi, ba yanda zai ya jirge dawo daidai. In aka yi gaba aka ji ya fara tambal tambal sai a sake duba wani kakkaura sai a ɗauka a jefa. To lokacin ba shi da gata, ba wanda zai karɓe shi. To haka mutanen mu suke tafiya, wai zai tafi ƙasar Turai ije wai dinga cin shinkafa yana cin nama. Ai ƙasar ka ko ƙasa ake ci tafi. Mun ɓaci mun lalace sosai, ba mu san kanmu ba. Akwai waƙoƙi da Malam Tijjani Tukur akwai waƙa da ita Kanari, ya ce Kanari kin dai huta tun dai da an muki gata, kuma abai kejin ki an shata, kuma ga ruwan sukari da tattausan ƙashi, tattausan tsaki, amma ki je daji kina galuda. Wacce da an mata keji, an kawo tattasai an sa, an ɓarza gero, an kawo ruwa har sukari aka zuba. Don me Kanari za ta dinga ƙoƙarin ta fita daji ta dai ta kiyo? Ai an mishi gata. Sai ta ce to in kwana a taga, yunwa ciki na fusga, ya fi a zaga da ni a bani saniya. Na rayu ni kaɗai da ‘yanci na, in kwana ban ci ba, in wuni ban ci ba, in sake tashi, ya fi a kawo ni a irin wannan a dinga yawo da ni ana kare da ni. To wannan shi mutanen Najeriya suka rasa a yanzu, maza da mata suka lalace. Akwai ran da muka je Saudiya, na tarar wani ɗan Kano yana kamasho na mota, wani balarabe ɗan Maka ya ɗauko bulala da azumi ya dinga zumbuɗawa ɗan Najeriya nan, wai gudun ma ba zai iya wai saboda ɗan can ne shi. Mai dukan nasa ɗan Saudiya ne, shi kuma ɗan Najeriya wai ba zai iya gudu ba kar a ce ya laifi. Ni ko ban sani ba, muka yi na ce kai gara ka koma Najeriya ka ci ƙasar da muke ci da ka zauna a yi maka wannan. Kuma wannan bai isa yi maka ka ba, duka ɗayan kai masa wannan na san ko shura ba zai ba. Sai da ce ni ba zan yadda ba. Da je gidan mai gidan da muka sauka na ce wannan abin da aka yi ba za mu yadda ba mu. Aka kirawo shi. Wai sauran yan uwan ma wai shawara ma aka dinga bashi wai ya gudu, wai in ya gudu ya laifi. Na ce wace irin lalacewa kuka yi? Hadda za ka zauna mutum don ka bashi, don baka bashi kamasho ba na mota ya doke ka, baka rama ba kuma ka kasa gudu saboda mutuwar zuciya. Mu mutuwa muka yi a ƙasar mu.
To sannan aka sasanta saka ce kai ba ɗan kasuwa ba ne, in baya baka sai ka bincika me isa baya baka. Wataƙila masu sauran motocin sun fi masa ihsani, kai ma ka masa zai ga ya baka. Sai ce ya gane, sannan aka sasanta sai ga yasa magana ta wuce. To zukatanmu sun mutu sosai. Akwai shekarar da muka je Madina, wani mutum Pakistan ya ɗauko riyal 5 ya haka ya ce na ƙalubale ku 'yan Najeriya, ba macen da 'yan Najeriya da a wannan ba zan yi zina da ita ba, saboda kun mutu a zuci, son kuɗi kuke kawai. Ya ɗauko riyal 500 ce na ƙalubalance ku akwai 'yan Pakistan za su saurare ku saboda wannan. Ai mun mutu. Abin takaici, Bahaushe ne ya lalace dawo haka. Mace ta fita tafi neman aiki wata ƙasa, kina da sana'o'i a nan da zaki wadda Allah zai rufa miki asiri, ki ɗau leburori ma'aikata, amma zaki tafi ki leburanci a can cikin wulakanci lokacin da duniya ta juye ta zama wani iri daban. Kuma har ta bar 'ya'yanta kuma ta tafi, kuma abin da za ta tsinana, kuma ta sani iya rayuwarta lokacin da aka rubuta mata yana mutuwa, an ta mutu shikenan, komai nata ya ƙare. Duk wanda duk ya mutu Allah ya gama tumɓuke shi, gidansa ba nasa ba ne, aurensa ba nasa ba ne, duk wani suna da yake da shi da certificate da duk abin da Iran nan ba su da sauran amfani a gurinsa. Ko mala'iku za su dinga ca da me ya zo, su kan abin da suke so, me izo da shi wanda Allah yake so. To mutum ya gama rayuwarsa a wofi. Shi yasa nake cewa ƙasar nan tana cikin haɗari na 'ya'yan cikin ba san ƙimarta ba, sannan ba san ciwon kansu ba. Wajibi ne mai hattara mu duba abubuwan da suke faruwa, mu wa kanmu faɗa, mata su san ciwon kansu, su daina irin wannan shashancin da suka shiga suke yi, suke ganin kamar sun ci gaba, ma ci gaban na mahaƙi rijiya. Sannan ba su san me ike faruwa a aikace a duniyar ba, an ɗauke su an ji. Daga ran da kika shiga hannu ba ki isa ki fita ba, in dai ba gwamnati ce ta shiga ba.